Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da roƙon Ubangiji Allah ya datar da mu, amin ya rabbi. Na dawo a karo na biyu domin na yi bayani akan wani bidiyo da na yi kwanakin baya akan abin da ya shafi harka na saki. Alal haƙiƙa mutane da yawa sun gaza fahimtar abin da nake nufi, kamar yadda wasu da yawa suka gaza fahimtar abin da Dr. Bashir yake nufi. To a jama'a, na san da yawan ku kuna da hankali kuma kuna da ilimi, alhamdulillahi. A bidiyon da na fito na yi a karo na farko, na yi wannan bidiyo ne saboda jin daɗi da gamsuwa da na yi kan yadda Dr. Bashir, Sheikh Dr. Bashir ya fito ya yi bayani, ko in ce ya ƙara faɗaɗa bayaninsa akan abin da ya shafi a hurumi na sakin aure. Shi ma kanshi da bakinsa ya ce magana ce, kuma in ce tafsiri ne dunkulalle, amma ya fito ya buɗa shi ya bayani. To duk da ya fito ya buɗa shi ya bayani, mutane ba su fahimta ba, suna nan suna wa mutane wanda wani ɗan fim da ya saki matarsa ko ana shirin fim ya ce matarsa na sake ki, suna nan akan karan su ce bakan su cewa matar shi da gida ta saku. To shi kuma Dr. Bashir ya fito ya ƙara yin bayani a karo na biyu, ya ce shi ba abin da yake nufi ba, abin da yake nufi shine idan kuna shirin fim da matarka, ainihin matarka ta gaske, sai kuka zo kuna shirin fim tare, sai ka ce mata na sake ki, to ta saku, da gaske ta saku. Amma idan ba matarka ce ta gaskiya ba kuke shirin fim da ita, sai ka ce na sake ki, to ba matarka ce ta gida ta saku ba. Dr. Bashir ya yi wannan bayanin, ya yi wannan bayanin. Saboda haka ni kuma abin da na gani shine sai na ce a na ga a matsayina na musulmi kuma alhamdulillahi wanda nake da ilimin addini daidai da gwagwado, alhamdulillahi, kuma Allah subhanahu ta'ala ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. So sai na ga cewa bari ni ma ne taimakekeniya wajen yada abin alkhairi, sai na fito na ƙara yin bayani akan abin Dr. Bashir ya faɗa. Ban yi against Dr. Bashir ba. Dr. Bashir malami ne kuma cikakken malami, alhamdulillah, kuma Dr. Bashir ni kaina malami na ne. Saboda haka babu yadda za a yi na fito ne against ko kuma ne attacking kalmomi Dr. Bashir ya faɗa. Ina mai ƙara ba da shawara cewa a koma a ji bayanai da ne a bidiyo na na farko, babu inda ne attacking Dr. Bashir. Bidiyo yana nan a page ina, pages ina na Instagram da Facebook, kuma suna nan a YouTube. Ana ta sharing nasu a different pages na Facebook da sauran social media platforms suna nan. Saboda haka babu inda ne attacking magana Dr. Bashir. Wannan kenan. Sannan kuma akwai wani mutum, me sunan shi, Bin Qasim. Na ga yayi wani bidiyo yana cewa wai 'yan fim ba su da hurumin da za su fito su yi magana akan abin da ya shafi addinin musulunci. Wa ya gaya maka haka? A ina ka taɓa jin haka? Dole sai mun yi magana saboda mu musulmai ne. Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadun rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Mu musulmai ne, saboda haka dole sai mun fito mun yi magana akan abin da ya shafi addinin musulunci idan har mun ga cewa za mu iya ba da wata gudunmawa ko yaya take. Ko ƙul huwallahu ka sani za ka iya fatawa a kanta ita kaɗai. Ka san ƙul huwallahu, suratul ikhlas, za ka iya ba da fatawa mai inganci kuma hakan mutu kana ba da fatawa akan wannan sura ta ikhlas. Ballantana ka san wasu gurare da yawa kuma ka san alƙur'ani ga baki ɗaya. Alhamdulillah, Allah ya ba mu ilimin addini. Ba wai ana cewa 'yan fim ba su da ilimin addini ba ne ba. Bin Qasim, abin da ka faɗa ba abin da zan ce sai dai in ce kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Dukkan abin da kake faɗa akan yan fim ba gaskiya ba ne ba. Ka ce yan fim fasikai ne. Shin zaka iya tsayawa a gaban Ubangiji ka ba da wannan shaidar? Wannan sunanta alqaul zur. Qaul shaidar zur tana ɗaya daga cikin akbarul kaba'ir. Ka gane ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ala unabbiukum bi akbarul kaba'ir, shin bana ba ku labari akan mafi girman sabo ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qawlu zur wa uqul walidai. Shaidar zur, kai shaidar zur, baka da tabbas akan abin da ka faɗa, Bin Qasim. Saboda haka ka sani ka ɗauki hakkin yan fim, ka ɗauki hakkin yan fim. Saboda haka ka ji tsoron Allah. Dukkan abin da ka faɗa ka sani zai zama hujja a gare ka, zai zama hujja. Kuma Allah subhanahu ta'ala yana nan a madakata, inna rabbaka labil mirsad. Allah yana nan a madakata, yana nan yana jiran mu gabaki ɗayan mu. Ka ce yan fim fasikai ne, ka ce yan fim kaza ne, ka ce yan fim kaza ne. Shin baka tunanin cewa a cikin wasu yan uwanka za a iya samun wanda yake da sha'awar yin sana'ar fim? Dr. Bashir, Allah ya ƙara mai lafiya, a cikin maganganunsa Haka yake cewa 'yan uwanmu masu sana'ar wasan Hausa, 'yan uwanmu masu sana'ar fim. Sai yake danganta mu da shi, yake jan mu a jikin shi. Kai kuma saboda ka yi wa ilimin addinin Musulunci riƙon kai na kashi, sai kake yaɗa kalmomi na rashin mutunci akan 'yan wasan Hausa. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa wa Annabi Musa, yake cewa wa qulu lahu qawlan layyina la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. Shin ko da a ce sabo muke ko wani abu muke yi, baka tunanin kalmomi masu daɗi, masu kai, masu taushi za su iya janyo hankalinmu mu ga abin da ya dace? Ka zo kana zama a kujera ba a jin ka sai lokacin da aka aikata wani kuskure. To ka sani dukkanin ɗan adam mai kuskure ne. Kullul insan khata'un, dukkanin wani ɗan adam mai laifi ne, mai kuskure ne. Sai mu in mun yi kuskure zaka fito kana yin magana. Malamin YouTube ne kai, kai malamin YouTube ne. Saboda haka malamai masu girma, masu daraja, Allah ya ƙara musu lafiya, ka bari su yi magana, ka bari su buɗe baki su yi magana ta hankali, ta ilimi. Amma ina mai baka shawara, kuma ina mai janyo hankalinka a matsayinka na ɗan uwanmu musulmi akan cewa ka daina buɗe baki kana faɗan kalamai na rashin mutunci akan wasu masu sana'a. Mu ba za mu kushe sana'ar kowa ba, kuma ba za mu aibata kowa ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kanshi yana janyo waɗanda suke aikata laifi jikinsa, yana musu kyawawan ɗabi'u saboda su musulunta. Ballantana kai kuma da kake cewa ina yi attacking Dr. Bashir, ni ban yi attacking Dr. Bashir ba. Wannan magana taka kamin ƙazafi, kamin ƙarya, kuma ni musulmi ne, sannan kuma na tabbatar da duniya cewa ni musulmi ne, kuma ina da hurumi ko a yanzu ake wani abu zan fito na faɗa a matsayina na wanda nake da ilimin addini, alhamdulillah, kuma nake da magoya baya, mabiya wanda zan iya faɗa su ji. Saboda haka Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Malamanmu Allah ya ƙara musu daraja, Allah ya ƙara musu lafiya, Allah ya ji kan magabatan da suka rasu. Allahumma salli ala Muhammad wa alihi wasallam. Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Astaghfirullah wa atubu ilayh.